Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako, shirin da ke kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias. Dilalan mai a Najeriya sun ɗora alhakin ƙarancin fetur na baya-bayan nan akan tsarin da babban kamfanin man fetur na ƙasar NNPCL ke bi wajen samar musu da man fetur. Shugaban ƙungiyar mamallaka gidajen mai na Najeriya PETROAN, Billy Gillis Harry ne ya bayyana hakan a cikin wani shirin sassafe na tashar talabijin ta Channels mai suna Morning Brief a Turance. A wani yunkuri na bunkasa harkokin noma, tattalin arziki da rage radadin talauci a jihar Neja, gwamnatin jihar ta ce za ta yi amfani da kashin dabbobi ta samar wa al'ummar jihar wutar lantarki. Gwamnan jihar Umar Bago ne ya sha alwashin yin haka da yake hira da wakilin Muryar Amurka a birnin Washington DC a ƙasar Amurka, jim kaɗan bayan halartar wani taro da cibiyar bunƙasa zaman lafiya na ƙasar Amurka ta shirya. A ranar Talata ne kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta zartar da kudurai a kan gayyatar ƙaramin ministan albarkatun man fetur mai kula da fetur Heineken Lokpobiri da takwararsa mai kula da iskar gas Ekperikpe Ekpo game da matsalar ƙarancin man da ake fama da ita a ƙasar. Hakan ya biyo bayan wani kuduri mai matuƙar mahimmanci ga ƙasa da ɗan majalisar Umar Ajilo ya gabatar, inda yake bayyana damuwa game da ci gaba da samun dogayen layuka a gidajen man da ke faɗin Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jajanta wa mutanen da ibtila'in fashewar iskar gas ya rusa da su a yankin Itaoshin na ƙaramar hukumar Abeokuta ta Arewa da ke jihar Ogun. Fashewar, wacce ta samu asali daga wata tankar dakan gas, ta fantsama zuwa sassan yankin, al'amarin da ya saba ba asarar rayuka da dukiya. Najeriya ta ƙarawa ma'aikatan gwamnati albashi da kashi 25 zuwa 35, in ji hukumar albashi, yayin da ƙasar mai mafi girman tattalin arziki a Afirka ke fama da matsalar tsadar rayuwa. Ranar ma'aikata wani biki ne da akan shiryawa a ranar 1 ga watan Mayun kowace shekara domin karrama irin gudumawar da ma'aikata kan bayarwa a faɗin duniya da kuma muhimmiyar rawar da suke takawa wajen gina al'umma da tattalin arziki. A ranar Laraba ne ma'aikatan Najeriya suka bi sawun takwarorinsu na duniya wajen yin shagulgulan bikin zagayowar ranar ma'aikata ta duniya mai lakabin May Day a Turance. A ranar Alhamis ne rundunar sojin Najeriya ta ce za ta gurfanar da dakarunta guda biyu da aka samu da hannu a laifi a gaban kotun soji. Hakan ya biyo bayan kammala binciken da aka jima ana jira game da kai harin bama-bamai akan 'yan Najeriya a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaron Najeriya Edward Buba ne ya bayyana wa manema labarai hakan a yayin hirar da ya yi da su a shalkwatar tsaron ƙasar da ke birnin Abuja ranar Alhamis. A yayin da ƙasashen duniya ke bukukuwan karrama ranar 'yancin aikin jarida ranar 3 ga watan Mayu, rahotanni na nuni da cewa 'yancin aikin jarida da 'yancin faɗin albarkacin baki na fuskantar barazana. Hakan ka iya sunduma al'ummomin ƙasashe cikin halin rashin samun ingantattun labarai a daidai lokacin da masu yaɗa labaran bogi a kafafen sada zumunta ke faɗaɗa ayyukansu. Takaitattun labarun makon kuma kenan. A madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, wassalam.